Shawarar da nake ba gwamnati na CNSP, ku yi taka tsantsan da waɗannan les institutions de Bretton Woods, Bretton Woods, c'est-à-dire donc les FMI et la Banque mondiale et les aides au développement là. Il faut vraiment vous éloigner de ces aides de développement parce que ces aides de développement n'ont jamais développé un pays africain. Jamais. Et il faut me donner un exemple. Il faut me prouver le contraire. Qui peut me prouver le contraire? In waɗannan institution kin na Bretton Woods su ne wannan FMI, Banque Mondiale, wane ne dukan su waɗannan les ONG la da sauransu, wani gashi da suna PNUD, wani wane ne. Tun yaushe PNUD take Niger? Tun yaushe su UNICEF, su waye suke Niger? Sun huda Niger daga cikin talauci, sun huda Niger daga malati, sun huda Niger da kaza. Muna da duka abubuwa wanda in muna da une volonté politique, wallahi waɗannan ababe ne wanda mu za mu iya magance shi. Muna da arziki a ƙasa, ba za mu taɓa bayan arziki in muna tafiya tare da su. Mu kore su, mu zo mu nemi bankin mu, mu kawo tsari na bankin mu na musulunci, mu ajiye, mu buga monnaie kin mu. Duk wanda zai sayi wata haja ta mu ya saya da kuɗin mu, ku gani za mu samu une monnaie qui sera très forte, saboda muna da zinariya, muna da pétrole, muna da uranium. Duk wanda zai yi cinikin uranium, sai mu ce sai ka saya da kuɗin mu na AES. Wanda zai sayi pétrole, ka sayi pétrole kinmu da kuɗin AES. Wanda za su sayi zinariya, ku sayi zinariyar mu da kuɗin mu na AES. Kuma on va endosser notre monnaie donc sur de l'or ou bien sur l'uranium. Duka muna da su. On a une quantité d'or suffisante. Mali, et aujourd'hui, il fait partie peut-être même, pour ne pas dire que c'est le premier producteur d'or donc d'Afrique, après le Ghana. In ka ɗauka kuma in ka sa Ghana ita ce donc sahu na gaba kenan, le Mali sera deuxième producteur d'or en Afrique. Et le Burkina Faso occupe le quatrième rang na producteur na or. To le Niger aussi a de l'or, Niger ma tana da or. Amma namu bai kai quantité kin nasu ba. Mais amma da na Mali da na Burkina kadai in aka ɗauko su aka ce an ajiye su, on va adosser notre, gashi da suna, monnaie sur de l'or, shi ma a nan monnaie kin mu za ta yi ƙarfi saboda Mali tana da or da yawa, Burkina tana da or. In muka ce kuma on va l'adosser sur l'uranium, le pétrole da sauransu, voilà. Kuma duk wanda zai yi ciniki, c'est ça l'économie. A tambayi économiste, moi je ne suis pas un économiste, mais c'est ce que j'ai entendu selon les économistes. Voilà. Abin da ke ba da ƙarfi na kuɗin ku shine hada-hadar da ake, yanda yake demande kin kuɗin naku sur le marché, shi yake sa kuɗin ku ya ƙarfi. Ko ba haka ba ne, économiste? Ina les experts en économie? Yanda ake demande sur le marché na wannan monnaie kin, shi yake sa monnaie kin nan ta yi ƙarfi. Ko ba haka ba? To kenan tunda mu za a yi demande na uranium, kuma sai mu sa kanmu cikin club na masu sai da uranium a duniya. On peut faire ça. Wane ne uranium? Su wane ne les gros producteurs d'uranium mondial? In ka ɗauka Kazakhstan ne. Niger yaudara ce da ake cewa Niger wai wani septième rang mondial ko quatrième rang mondial. In ka hudda Kazakhstan, ƙarshen ta Niger tana iya zuwa deuxième rang mondial producteur d'uranium. Je vous assure, yanzu akwai uranium na Imouraren kin wannan da wannan da ba a fara ba ma exploiter kin shi. To yanzu da wancan fa na Somaïr ne fa aka ɗauke mu fa a wani quatrième rang mondial da sauransu. To a fara huddo wancan, ƙarshen ta ko Kazakhstan kin sai mu huce ta. Niger, le Niger peut occuper le premier rang mondial. Shi yasa waɗannan nasaran suke nema sai sun dawo Niger. Sai shi yasa suke nema sai sun dawo Niger, ba dan komai ba ne, kar ku ƙara kar ku rage, ina mai tabbatar muku saboda uranium ne. Parce que ça fait partie de la politique américaine. Donc c'était la lettre qui a été adressée donc à Roosevelt. Roosevelt, c'était l'un des présidents américains, wanda le président d'après-guerre, donc après la Seconde Guerre mondiale. Donc qu'est-ce que Einstein lui avait dit? Einstein shine wanda ya fara kirkiro bomb wanda atomic bomb, shi ya fara kirkira ta, shine ake cewa Einstein. Ha? Wanda shi kuma Alman ne, German ne, wanda ya koma ba Amurka, ya ɗauki nationality na Amurka, ya zama American citizen. To shi yayi wannan, ya kirkiro wannan makami na nukiliya na farko wanda aka jefa shi Nagasaki da Hiroshima a yaƙin duniya na biyu. To ya ce ga abin da nake so, wani abu ya gaya ma shi shugaban ƙasar Amurka Roosevelt, ya ce in ka riƙe wannan, to insha Allah za ka riƙe power a duniya. Ka riƙe duk wani inda ƙasa wadda take da madahwa na uranium, kar ka bar su. Duk wannan uranium kin kar ka yarda ya faɗa hannun waɗansu ƙasashe. Ya kasance Amurka ta controlling kin duk inda akwai uranium a duniya. Shi yasa kuka ga ana yaƙi a Congo. Congo tana da uranium. Shi yasa tun independence har yanzu Congo bata zama lafiya ba. Kuma Niger, shi yasa tun independence Niger bata taɓa ci gaba, bata taɓa yin arziki, saboda an sa ido a game da shi, horon shi ta san da wannan. Kenan kun gani, to abin da yasa kenan wai haka haka in muka tsaya ba mu jajirce ba, ba shafa mu lafiya ba za su yi. To wannan kuɗin namu muna iya Tunda muna da uranium, sai mu ce uranium kin nan namu na Niger. Dan haka za duk wanda zai sayi uranium zai sayi shi da kuɗin AES. Mutane ƙasashen duniya jiya suna son uranium, suna son shi sosai, saboda duka suna da abin ne wanda ake ce ma centrale nucléaire. Shi kuma centrale nucléaire kin nan, abin da yake an aiki da shi, wanda shi ne ya tada shi da kyau, kuma wanda shi ne ya daɗewa iya aiki da centrale nucléaire, shine uranium. Yawanci wanda suke da centrale wannan gashi da suna nucléaire, kama gashi da nuclear plant wanda suke da su a nan ga nuclear power plant wanda suke da su a nan Amurka, da yawa sun rihe kohohinsu. Yanzu akwai nuclear power plant a nan ga diya wanda suka lillike a nan Amurka sakamakon karamci na uranium a bisa kan kasuwa ta duniya, saboda wannan yaƙi da ake na Rasha da Ukraine, kuma saboda wannan kudeta da aka yi na Niger, saboda Faransa yanzu nata dan abin da ya rage mata wanda ta sata, tana so ta dan yi amfani da shi kafin bata san ba ya al'amari zai kasance. Kenan shi yasa suke nema a maido demokradiyya a Niger da wuri, saboda su ci gaba da sace wannan uranium kenan, saboda Europe ta shiga uku a bisa kan matsala ta energy. Energy babu gas, babu uranium, ya za su yi? To kenan yanzu ya za su yi? Dole sai sun je sun karya mu wuya, sun kawo mu ta'addanci, sun nemi kuma su tarwatsa mu don su ci gaba da sacewa ko su maido demokrasiya. To wanda kuka ce FMI ta zo ta yi aiki da ku, FMI ƙarshen ta cikin bashin da ta baku a gaba sai ta ce muku il faut vraiment que vous gashi da suna le CNSP, donc menene za a ce réinstaure donc l'ordre constitutionnel, wane ne wane ne, sai CNSP sun dawo a bisa kan turba ta demokradiyya. Bayan haka, tunda da muka baku kuɗin, ai mun gaya muku wata magana, mun ce il faut respecter les principes démocratiques, wane ne wane ne, kaza kaza kaza. Za su ba su dogon kundi ne kamar littafi wanda yawancin masu karanta namu ma ba za su samu lokacin su karanta su san menene aka rubuta a nan, su yi signer kawai. In an yi signer kuma daga baya wajen biyan bashi su ce a'a, ai ba mu yi ba haka da ku, mun ce kaza. Sai sun sa su dai hanyar da ba za su gane ba. To shi yasa sai su ci gaba. Ba za mu taɓa ba, ilimin mu da nasu ba ɗaya ba ne, hangen nesan mu da nasu ba ɗaya ba ne. Dan haka système kinsu ba za mu taɓa ba maîtriser kin système kinsu. Raison pour laquelle, comme c'est un système, wani système ne da ba mu iya mu yi monitoring, kenan ya kamata mu yi creating kin our own system, mu yi system kinmu na kanmu wanda za mu iya controlling, wanda za mu iya controlling kin economy kinmu. Amma muka bar su sai yanda suka ga dama za su je su yi, to ba za mu taɓa ba ci gaba. Su ba za su so mu ba alheri. Ya za su zo su ba ku kuɗi don ku yi développer? In kuka yi développer kenan ai sun kare muku sata. FMI za ta bar ku ku zama des pays développés? Ils vont jamais vous laisser vous développer, mais vous continuez à marcher avec eux, hein? To dan haka ni wannan vraiment ban ji daɗin shi ba. Wannan wani représentant na wani FMI, wani wane ne, wani les Allemands et autres là, wallahi il faut faire très attention. Les Européens là, parce que la France est partie et ils sont là. Kenan menene aka yi? Les bases militaires restantes là, duk ku kore su. Akwai ababe da ba mu fitowa mu faɗi muku a saman réseaux sociaux, ba mu fitowa mu faɗi saboda hatsarin su. Me kawai abin da ni da zan iya baku shawara, wallahi waɗannan wannan les restants des bases militaires là da suke nan, wallahi ku kore su in dai kuna son zaman lafiya. An ba kore su ba, terrorisme ba zai taɓa kare muku. Ni ina shaida muku haka. Kuma wata ran za ku ce na faɗi muku, na shawarce ku, na ba ku shawarar wannan. Ku kori wannan les bases militaires wanda suka yi saura, wallahi ku kore su. Kuma maza maza ku kawo wannan les, gashi da suna, les instructeurs russes là, su zo avec leur technologie et puis leur, gashi da suna, système de renseignement da sauransu, su zo muku. Maza maza ku san abin da yake faruwa a cikin waɗannan yanki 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 naku, musamman yanki na wajen Agadas, wani wane ne, wani les frontières là. Wallahi mu akwai ababen da ba za mu hutu mu huɗu muku ba. Akwai waɗansu ababe wanda ba ka hudin shi saman réseaux sociaux saboda hatsarin su, kuma saboda il y a des trucs, nous, parce que vraiment nous voulons à ce que cette révolution là réussisse, raison pour laquelle vraiment il y a certains points qu'on ne touche pas. Donc vraiment il faut chasser toutes ces bases militaires là. Kuma vraiment il faut vous méfier de ces institutions de Bretton Woods. Wallahi ku kiyaye, ils vont jamais vous laisser vous développer. Ai kun ji abin da Tandja hodi, ya ce shekara 50, ya ce aka ce an ba mu miliyan 50, ya ce wallahi ƙarya ne, miliyan 3 kaɗai muka gani. To kuke tsammani wai za ku yi développer wai da wani FMI da wani Banque Mondiale da wani wane ne wane ne? Ku zo ku yi créer kin monnaie ku, ku yi créer kin banque kin ku, ku riƙa buga kuɗin ku, ku yi créer banque kin ku gani. En rien du temps, à moins de 10 ans, wannan Alliance du Sahel kin wannan, yanda Général Tiani ya ce, za ta zama une zone de prospérité, pas une zone d'insécurité. Kenan ku yi aiki a bisa kan wannan, ku nisanci kanku da su, saboda sai sun muku exige zuwa gaba, sai kun dawo turba ta demokradiyya, sai sun yi ta muku chantage. Ba sun ba ku bashi ba, kan ku amshi bashin su. Wanda ku yi ƙoƙari yanzu a biya waɗanda Wa'ancan gwamnatin suka je suka yi gabeji financière da shi cikin kuɗin da aka yi ta satowa na miliyar miliyar da suka yi ta sacewa. Sai a ce an zo an baku financement na wani combien de milliards, combien de milliards, ga talaka suna ta wahala, babu abin da ake gani na développement. Shekara 63 kuma ba za mu tsaya ba mu yi nazari. Shekara 63 su suka yi développer FMI? Ha? Wannan nasaru, les bases militaires, ku kore su, il faut les chasser. Mu mun san danger kin su, mun san danger kin su, gaya muku miki. Yau me yasa Rasha da Ukraine suke faɗa? Parce que ba Ukraine ba, wannan Turai suka tura ta, suka mata ingiza mai kan turuwa, suka so su je su kai a gashi da suna, suka ce wai ta zo ta shiga abin ne na OTAN. Déjà hal les forces otaniennes sun fara positionner à la frontière russe. Shi yasa Putin ya ɗauki mataki ya fara fatattakar Ukraine, saboda ya san hatsarin da yake tunkara shi, cewa an zo an mamaye shi. To mu, combien de bases militaires nous ont entourés? Vous pensez que c'est pour rien ils nous ont entourés? C'est pour nous protéger. S'ils veulent combattre les terroristes, ils n'ont qu'à revenir chez eux pour combattre les terroristes qui sont chez eux. Nan ga duka ƙasashen su babu terrorisme ne, babu ta'addanci ne? Kashe-kashen da ake a nan ƙasar Amurka da Turai, Allah kaɗai ya sani rana mutane nawa ake kashe. Amma ba su médiatiser kin shi, ils les qualifient pas de terrorisme. Mais mu namu ne, in an yi dan wani ko wani dan matsala tsakanin tribu tribu, c'est des terroristes, c'est des bandits armés. Et c'est un terme wanda suke hijacking kin shi, wanda mu ba mu gane ba manufarsu. Hal yanzu mutanen mu, politiciens qui ils n'arrivent pas à comprendre donc vraiment de la façon donc ces impérialistes là donc sont en train vraiment de marcher donc pour essayer de continuer à nous dominer. Jusqu'à présent, on n'arrive pas à comprendre. Ba mu ganewa. To don haka waɗannan les institutions de Bretton Woods là, ku nisanci kanku da su, ku buga monikin ku. Wannan sauran base militaire da suke saura, duk ku kore su, duk ku kore su. Waɗanda suke mai da wanda ba su mai, ku yi ƙoƙari. Mu mun san abubuwan da suke faruwa, kuma mun san akwai abubuwan da su 'yan CNSP, waɗansu abubuwan da ake hanya, amma mu dai abin da ke haƙƙi namu ne mun sarke shi. Allah iya gani. Kar abu ya je ya zo a ce a wani ya ce kaza, an yi, ya yi ta jan kunne, ya yi ta faɗakarwa, ya yi ta kwatanta mu ga hatsarin su. Akwai hatsarin mu bin mu taɓa abin mu gai, amma dai kawai abin da za mu ce, ku sallame su. Tawo, okay. Kuma wannan wani FMI, wani Banque Mondiale, ku nisanci kanku da su. In ba haka ba, wallahi wannan révolution kin muna ganin ta sai sun maida mu baya. Ba su ba suke ka ɗan ta'addanci, mi ta ga ina ɗan FMI za su kawo muku ta'addanci? In sun sa kun, sun ba ku bashi, kun gaza biya da sauransu, kun gaza, talauci ya addabe ku. Wannan talaucin shi zai sa wannan matasan ku su je su shiga cikin wannan les groupes terroristes là da sauransu. Saboda menene? Yawanci injustice sociale da inégalité sociale ita take ba waɗannan matasa dama su je su shiga wannan abubuwa na groupe na wani ta'addanci, na wani terrorism da sauransu. To yanzu inda a ce muna da wadata, muna da komai da komai, akwai waɗanda suke 'yan ta'addan ne, akwai hanyoyin da ya kamata mu bi, akwai siyasa da ya kamata a musu. Wallahi Allah, in dai 'yan Niger kin ne suke ɗaukan makami contre le Niger, wallahi za su ajiye ta su dawo a yi sulhu. Za su bari kuma za su tona asirin waɗanda suke ba su makamman. Sai mu san irin waɗannan siyasar da ake bi. Wani bi des fois ƙarfi bai yayi, wani bi des fois il faut être un fin politicien pour essayer vraiment de résoudre certains problèmes, hein, à l'amiable. To kenan wannan kuma bayan wannan magana da na yi, wannan 'yan siyasa ku yi hankali da su. Wannan Jimina TV kin nan ku rihe ta. Kun ga waɗanda kuke gani mahaukata ne da saura, 'yan siyasa suke ba su kuɗi, kuma 'yan siyasa so suke su dawo, yaƙar ku suke yi, suna yaƙar ku kuma hallo da yawa kuma suna tahiya tare da ku. Yanzu akwai 'yan siyasa da yawa waɗanda 'yan régime kin tarayya ne, suna nan duka, que ça soit donc au niveau de abin ne ya wani SG, wani abin ne ya in ka ɗauka bisa kan wani les ambassadeurs da sauransu duka da suke nan, duk ya kamata ku yi rappeler kin su. Parce que su har yanzu dream kin su, rêve kin su shine su dawo iko. Yaƙar ku za su yi. Ɗan siyasa ba su da amana. Kun ga yadda suka ma barewa, kun ga yadda suka ma barewa. Kar ku yi tsammani a sun mu rana ko wani saboda wani ya ce a shi wani shi dalilin shi ne na kai grade kaza ko ne wani. Wallahi ku yi hankali da su 'yan siyasa. Mu kun ga révolution kin da aka tashi, 'yan kasa da suka tashi sun kama muku ne saboda sun sha wuya a wancan 'yan siyasa. Kuma yanzu sai suke ganin su suna yawo tare da ku, suke ganin 'yan siyasar wa'annan duka su ne 'yan tarayya ne, 'yan wane ne, duka su ne SG, SG, tous les ambassadeurs, wane ne, wane ne, su ne. Maza il faut les rappeler. Ku nemi masu kishin kasa waɗanda su suka yi révolution kin, bayan Allah, waɗanda su ne suka sha wahala a cikin révolution kin. Yanzu Mali me yake faruwa? Ba dan sun yi ignorer kin bayan Allah matasa da suka tashi suka kama musu ba? Yanzu ba gashi nan suna ta samun problème ba? Burkina ba gashi ba, su ma ga matsaloli iri-iri. To ku tashi, mu ba mu san haka ta faru. Mu Mun san haka ta faru. Shi yasa akwai waɗansu ababe muna hango su, sai abin ya ba mu tsoro, amma sai mu shiru. Kuma akwai ababen da dole ne sai mun fito mu muku magana. Akwai guraren da ban mu tabawa ma, inda muna taɓa wasu guraren da ba haka ba ne. To vraiment ku yi maganin wannan Jimina TV, ku rihe ta. Hankali hanji ne, ku rihe shi. Shi wancan ai ba Niger ba yake, wanda ake cewa ko mai dalili ko wane ne, iya suka, iya zagi kullum, wane ne wane ne, kaza kaza. Yan siyasa suke biyan shi. Shi dan ɓangaren Bazoum ne. Daga maganar shi kasan dan ɓangaren Bazoum ne. Shi wancan ɗan hanji TV ko wace ce wace, Jimina waye, hanji hankali ne, waye hankali hanji ne, Jimina TV, shi Mahamadou Issoufou yake kariya da sauransu. To kun gani, akwai yan siyasa wanda ba su fito ba suka yi magana, sun shiru, sun ƙyale, suna kallo. Su Muhammad Usman suna nan, su wannan Hama Ahmad da sauran, waye ji magana su? Kowa ya shiru, an ƙyale, revolution ake. To kala arka kama harkar siyasa, ko watse mu sauran yan siyasa wayannan. Wannan zancen wani tarayya, wani wane ne, kaza kaza, hanji hankali hanji ne, waye, ko riƙe wannan TV kin wallahi, tunda il faut avoir vraiment le contrôle de certaines communications, sinon vraiment elles vont vous nuire. Wallahi elles vont vous nuire, za su cutar da ku. To a wannan tandar salu, Allah ya sa wannan sako kai ma wanda ya kamata ya kai masu, kuma vraiment a lura da abin da na faɗiwa. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.